Wato in kana so ka ga wulaƙanci cikin sauƙi, to ka dogara da abin hannun mutum. Idan har za ka ɗauki rayuwanka ka miƙa shi akan abin hannun wani, to insha Allahu ko za ka ga wulaƙanci iri-iri a rayuwanka. Duk kalan wulaƙanci sai ka gan shi. To in kana son ka samu rayuwa mai kyau, shine ka dogara da abin hannun Allah. Ka dogara ga Allah ya fi ka dogara ga wani ɗan adam. Lokacin da ka dogara da na Allah nan, shi lokacin da zai sa wannan ɗan adam ɗin ya maka ba tare da yana so ko baya so ba, oho, zai gaya maka. Wallahi ba za ma ka san lokacin ba. Saboda haka ka dogara da abin hannun Allah ya fi ka dogara da abin hannun mutum, ɗan adam ɗan uwanka. Amma fa idan muka ce kada ka dogara da abin hannun mutum, ba muna nufin cewa ka wulaƙanta mutum. In ka je ka ga mutum ko ka ce don kana da kuɗi kaza kaza, a'a, kai baka ma damu da abin hannun shi ba ne, baka yi mai nan ba, amma kuma baka wulaƙanta shi ba. Abin da ake nufi kenan. Domin wasu suna ganin idan ka ce baka kar ka dogara da abin hannun mutum, wato kana nufin idan ya kira ka ko ku yi wani zance haka, ka nuna ka wulaƙanta shi, ka nuna kai din me, din kayi kuɗi, din kayi kaza kaza. A'a, ba abin da ake nufi ba kenan. Ma'ana dai kar ka zo ka kaskantar da kanka a gaban shi. Ka zo ne a matsayin ka zo in business ne za ku yi, ku yi tare. In kuma zai baka wani aiki ne ka yi, ka samu haƙƙinka, ka yi, ya samu ya baka haƙƙinka. Amma ka zo ka zauna kawai, kai kawai kana nan ne kawai ga ka nan kana jira a yi kawai a baka, a baka, a baka, a baka, wallahi ba daidai ba ne. Saboda haka Allah ya samu dace, Allah ya taimake mu. Ai sharing dan Allah.